Umur. Annabi ya ce ka shedinku da kagaggun abubuwa a addini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk wani kagaggen abu da za a shigo da shi addini bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a kuma bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma kowace bata makomanta wuta. Saboda karkar wani ya zo ya rikita ma ƙwaƙwalwa da misalsalu na shirme. Kasan ita bid'a dama abin da ake kama kwakwalwar mutum da bid'a shine misalsalu na hankali. To amma hankalin ai na rashin hankali ne. Idan manzon Allah zai ce ayi kudu, wani ya zo ya maka misali ya ce ka yi arewa kuma ka yi arewa, ai hankalinka bai zama hankali ba. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa idan da addini da ra'ayi ake yi, shafan kufi da ƙasa za a shafa ba sama ba. Haka ne ko ba haka? Shi kufi in kana tafiya da shi ai kana taka kai ƙasa ne. To amma idan ka zo za ka yi alwala, saman kufin da ka shafa ba ƙasa inda ake taka ƙasa ba. Ya ce inda da ra'ayi ake yi da ƙasan ya kamata a goge, tunda nan ne yake taka dotti, amma sai aka ce a shafi sama. To musulunci al-istislam ne, miƙa wuya ne, saranda ne. Idan Allah ya ce ga yadda za a yi, kawai haka da a yi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi da a yi, kawai haka da a yi. Saboda haka idan mutum ya zo yana bidi'a, aka ce mishi ba kyau, sai ce to abu kazan ne ba kyau. A ai komai da gurbinsa. Ko al'amarin addini ne, komai akwai inda ake sa shi. Kamar a dama kunu ne a zuba gishiri. In kai magana ta to shan gishirin haramun ne? A ba haramun ba ne, amma dai kunun ba zai sha ba. Idan aka yi kabbaran harama akwai abin da ake karantawa. Ka zo inda za a karanta Fatiha ka ce za ka yi tasbihi abun, in an ma magana sai ka ce to tasbihin ne ba kyau? A yana da kyau, amma gun dai ba gunsa ba ne. Idan aka yi ruku'u abin da ake faɗa daban da abin da ake faɗa a sujuda. Inda za ka ɗauko na sujuda ka yi a ruku'u, na ruku'u ka yi a sujuda, sai a ce ka yi ba daidai ba. To sai a ce subhana rabbiyal a'la ne ba kyau ko subhana rabbiyal azim ne ba kyau? Suna da kyau, kawai baka yi su a inda suka dace ba. Jama'a mun fahimta? To idan kai kuma baka fahimci sharrin bid'a ba, sai ka dinga duba abun, mun fahimta, ba tare da lura da yadda shari'a ta tsara shi ba, a inda shari'a ta ajiye shi ba. Yanzu mun yi sallan asuba raka'a biyu, in mun yi raka'a huɗu Allah zai karɓa? To amma ai karawa muka yi. Jama'a mun fahimta? To amma shi biyu yake so. Saboda haka Allah in ya ce ka yi tafiya, in kai gudu ba zai biya ka, ba zai biya ba. In ya ce ka yi sauri, in kai gudu ba zai biya ba. In ya ce ka yi gudu, in kai tafiya, shi abin da yake so ka mai biyayya. In ya ce ka zauna, ka zauna. In ya ce ka tsuguna, in ka zauna ka yi laifi. Haka ake addini kawai. Abin da shari'a ta zo da shi shine, ba abin da kwakwalwarka ko tunaninka ko na waninka ya zo da shi ba. Allah sai ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne, Allah mai ilimi ne. Allah ya sa mu dace.